Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu lokaci, da fatan mun tashi lafiya. Wannan ita ce BTH Academy, ko kuma in ce muku Bash Trading Hub Academy. Wato wannan makaranta ce wadda muke koyar da cryptocurrency, tana nan a BUK All Site na Kabuga kenan. Wanda yake da buƙatar shiga wannan makaranta, address namu shine BUK All Site, wa hanyar da zaka je ainihin cikin gari da Kano. Wato mun ƙirƙiri wannan makaranta ne don koyar da tsantsagwaron cryptocurrency trading. Ga wanda yake da buƙatar koya, insha Allah zai iya samu mu a BUK All Site Central Plaza. Wato abin da yake faruwa a nan ba, a lot of people, ko kuma in ce mutanen mu da yawa a arewa, ba su saba ganin irin waɗannan abubuwan na physical ko kuma in ce na online ba. So don haka muka ƙirƙiri wannan makaranta domin mu karantar da cryptocurrency da yaren Hausa. Wato muna koyar da trading. Trading shine hanya ce wadda ake samun kuɗi, wadda idan ba ka da ilimi a kanta za ka iya ka samu problem. Don haka muka ƙirƙiri wannan makaranta mai suna BTH Academy a Kano. Wato muna da tsare-tsare a wannan makaranta kamar musamman kamar haka. Mutumin da yake a wani gari zai iya tasowa daga garinsu, accommodation, zai iya zama ya karatu na tsawon kwana 45 zuwa 40, 50. In ya samu spill over ya kwana 60. Waɗannan shine ajujuwa ko kuma in ce class inda za a yi karatu domin me? Domin kayawa. Wannan kuma shine office ko kuma in ce ainihin CEO office da za ka zo ka samu CEO ka zauna ka registration, ko kuma ka samu ainihin teams ka yi magana da su. Wato a gurguje dai ina son gaya mana cewa idan kana da buƙatar ka koyi cryptocurrency a cikin sauƙi kuma cikin yaren Hausa, insha Allahu za ka iya garzaya ka zo ka same mu a BUK All Site. BUK All Site, in ka je opposite akwai wani plaza, Central Plaza. A nan muke. In Allah ya nuna mana, za ka iya samun wannan makaranta a nan domin ka yi registration ka koya. Wato muna da tsari iri-iri wajen ɗaukar ɗalibai. Tsarinmu shine idan har baka taɓa ko ka taɓa, kana da buƙatar advanced class ko kuma from beginners, ina nufin wanda bai san menene cryptocurrency ba. So da akwai ajujuwan da muka ware na daban na professional ko kuma in ce na advanced class, ko kuma in ce muku wanda suke beginners. Misali kai beginners ne, baka san ma menene cryptocurrency ɗin ba, ajinka daban ne. Misali kai ka zo don neman address. Wannan shine address namu, ga number waya nan mai 08069849170. Wato a wannan number za ka iya ka chat namu a WhatsApp domin ne ƙarin bayani. Wato mun ƙirƙiri ajujuwa wanda zai ɗauki adadin mutum 50 daidai, wanda za su taimaki mutane su ɗauka. Wato idan ka zo ka buga BUK All Site, BUK All Site Central Plaza, a nan ne za ka iya samun wannan academy domin ka je ka gani, ka kwashe wa idonka, ka ga yadda ajujuwan suke, ka ga yadda ake karantarwa. Wato tsarin karantarwar namu shine muna iya karatu da daddare, muna iya karatu da rana. Duba la'akari da wani time ɗinsa ba shi da time in ba da daddare ba, wani kuma da safe. To an ƙirƙiri time iri-iri wanda za ka iya ka tsaya ka samu damar koya wannan ainihin business na online. Wato ku sani cewa wannan harkar tamu ta online ba ta buƙatar ignorance, ma'ana ba ta buƙatar rashin ilimi ko kuma rashin research a kanta. Ba zai yiwu katsam kawai ka zo ka faɗa wannan harka ba tare da kana da ilimi ba. Hakan zai iya janyo maka asara ko kuma ka munana wa zato wa sana'ar. To abin da yake faruwa a nan, sau tari mutane sukan iya zuwa su je su yi karatu irin na gama digiri, na iya kaza, na iya kaza, sai ka samu aiki. Amma mutane ba za su iya su cire kuɗi ko su je su karanci karatu akan trading ba. Kawai na ji na samu kuɗi, wane ya samu kuɗi, sai in shiga trading. Kamar yadda baka isa ka je ka zama doctor rana ɗaya ko ka zama a'a engineer ko kuma wani abun nan ba, haka karatu yake. To wannan shine ranar da muka yi launching, nace launching shine ranar da muka ainihin launching ɗin wannan makaranta. Ɗalibai na karɓar uniform da komai da komai, ana danƙa musu domin me? Domin za a fara karatu. Yanzu haka za mu yi launching, yanzu haka za mu fara ainihin ɗaukar ɗalibai na biyu, shine first batch, second batch. Wanda idan kana da buƙata, 25 ga wannan wata za ka iya ainihin zuwa ka yi registration. Bayan sallah da sati guda insha Allahu za a fara ainihin karatu. Kamar yadda muke gaya wa ɗalibanmu cewa lalle wannan harka da za ku shiga, kada ka shige ta kai tsaye ba tare da ka yi bincike ko ilimi akan wannan harka ba. Saboda trading yana da wani abu. Trading baka da ilimin shi, kamar yadda baka isa ka tafi rana ɗaya ka ce wa sojoji ka zama soja su baka bindiga a tafi da kai yaƙi, ko kuma ka je ka aiki da soja ba. Ba zai yiwu ba sai sun baka mai training. Kamar yadda baka isa ka tafi gurin doctor kawai ka ce a baka riga ka saka yau ka zama doctor, domin me? Kawai za ka zo ka tafi ka gama ka ringa allura ko ka ce ka miƙo min shi nan na yanka shi, abin ba zai yiwu ba. To trading ma yana da wannan nashi psychology.
Definitely ne the most ka gane menene trading. Ɗaya daga cikin, ko kuma in ce kaɗan daga cikin irin malaman da suke ƙwararru da za su iya koyar da kai menene cryptocurrency a wannan zamani. Abin da nake so in gaya muku shine muna da malamai sama da guda 13 waɗanda za su zo, kowanne one by one zai ɗauke ka ya koyar da kai. Abin da yake da buƙata a nuna ma shine ba zai yiwu ka zo rana guda ɗaya ka ce ka zama trader, ko kuma ɗan uwanka ya samu kuɗi ko kuma ya samu wani abu ka ce kai za ka shiga. A lokutan da tashi nake jan hankalin mutane, nake ce musu ba kafin ku shiga wannan harka ku nemi ilimi, saboda komai da kake ganin sa inda ka ilimi a cikinsa abin zai zo maka da sauƙi. So sau tari mutane sukan iya zagi ko kuma hantara ko kuma wannan sana'a. Wannan sana'a tana da abubuwa da dama wanda mutane ba su fahimta ba. Yayin da muke miƙa wa malamanmu mai uniform, wannan shine CO, ko kuma in ce a lokutan da malamai suke karantarwa a aji kenan. Yayin da aka fara training, an fara karantar da mutane, suna ta ainihin fahimtar me ake ciki a wannan, ana koya musu menene risk management. Wato a yadda abun yake kasancewa, muna da physical class ko muna da online class. Idan ya kasance ma a wani gari kake ba za ka iya shigawa a ainihin wannan aji ka zauna ba, akwai virtual ko in ce online class za ka iya karatu a cikinsa wanda ba sai ka zo tun daga wani gari ka zo kana zaman ka ko kuma ka yi wani abu haka ba. So don haka nake gaya wa ga wanda yake da buƙata, akwai namba mai 08069849170, sai kai magana domin ka tattauna. Yayin da malam yake tattauna da ɗalibansa cewar waye bai fahimci abin da yake koyar da su ko kuma ba su fahimta ba. Wato a nan gurin shine ba abin da nake so in fahimtar da mutane ba, yayin da kake so ka ga ka koyi wani abu, they must ko in ce ka sa hankali a ciki yadda kana duk table ɗinka, in baka fahimta ba za ka iya wa malaminka magana ya maka magana domin ya zo ya duba system naka menene baka fahimta ba. Wato abin da nake so in ce wa mutane a nan shine yadda wannan kuka ɗaliban nan sun zauna, ba mu da buƙatar more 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 ɗalibai, muna ɗaukar ɗalibai sakɗa sakɗa ko in ce kaɗan kaɗan wanda ba su gaza mutum 50 ko 40 ba. Sakamakon shi ainihin karatu science student ba a da buƙatar yawa. Don haka kafin a ce mun rufe registration na first batch, second batch, yana da kyau idan kana da buƙata kafin 25 ga wata ko kuma in ce 25 ga wannan watan ka yi ƙoƙari ka yi registration. A gurguje dai abin da muke so mu ce wa mutane ba, mun buɗe wannan makaranta ne domin mu wayar da mutane kai akan harkar online business, wani harkar cryptocurrency, ka sanya crypto yake kan nan ka dinga trading da me da ainihin wannan academy. Yayin da kowa yake tashi yake gabatar da kansa, wannan ya ce ya zo daga gari kaza, wannan ya ce ina a cikin Kano. Wato wannan makaranta tana nan a cikin Kano, Kabuga BUK Old Site. Ga wanda yake da buƙata in sha Allahu ko yake so ya tabbatar da idonsa, zai iya zuwa ya kalla ya gani domin me, domin mu fahimci ina muka dosa. Wato abin da yake faruwa a nan gurin shine ba yayin da malam yake so ya yi attendance, wato ya san sunan kowane ɗalibi, ya san daga ina yake kuma ya bashi mora a lokacin da yake so ya koyi wannan harka. Yayin da kowane ma ɗaya ɗalibi ya tashi yake ta ainihin sauraron malam, ya ji me malam yake faɗa a cikin aji. Wannan shine kaɗan daga cikin ɗaliban da muka ɗauka ran da muka yi launching ɗinsu, muke gaya musu ga abin da ya kamata su yi kuma da abin da ya kamata su bari, ga kuma matakin da ya kamata su bi su tabbatar sun cimma me, sun zama professional traders. Wato abin da ake nufi da professional shine ko kuma a ce muku a'a profitable traders shine wanda yake yana cin kuɗi ko kuma yana samun alkhairi akan wannan. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin mutanen da suka zo daga wasu garuruwa wanda suka kama accommodation na makaranta. Wato tsarin makarantar nan namu shine akwai tsarin accommodation. Accommodation shine ga wanda yake ba a wani Kano ba yakan iya zuwa mukan iya ɗaukan mutum 20 ko kuma mutum 12 kacal wanda su za su kawo masa accommodation. Wannan accommodation shine wanda za a iya kana kwana kusa da makaranta yadda idan ka gama karatun ka tsawon kwana 35, a'a kwana 40 ne, 44 ne, kusan 50 shine minimum karatun da muke. Idan kuma mutum ya samu spill over, so zai iya ainihin gyara. Yayin da kafin ɗalibai su shigo aji shine na shigo nake cewa bari na zo na duba in ga class ɗin ɗalibai, ya ɗalibai suke karatu a nan gurin. Ba mu takura ma kowa, kuma kowane table muna da system wanda kawai idan ka baka fahimci abin da aka yi ba, za ka yi presentation ɗin abin ka kira malamin ya zo ya duba ya ga meye matsalar ka a ciki. Yayin da na duba nake ganin cewa ɗalibai ga su nan kada ko dai sun makara ne nake shigowa. Na riga kowa shigowa aji domin na ga menene malamai ko kuma me ake a cikin wannan aji. Yayin da malami yake zuwa ke cewa malamai a ɗalibai suna nan shigowa, da haka kowa ga gurin shi. Nan gurin shine green ko a sa akwai kusan sellers da buyers a kasuwa da akwai white. So an raba su gida uku ne. Waɗannan 'yan green ne, waɗannan 'yan red ne, waɗannan kuma 'yan white Class ne. Ga wannan yayi tagumi ya kalli kwamfutar sa, ko dai trading ne bai maka daidai ba ne ɗalibi. Na zo ina tambayar sa nake cewa me yake faruwa ne, shi kuma wannan gashi yayi mana haɗin gambiza. Shi ya je ya sa hula ja kuma ya sa green, wato mun kasa gane shi sellers ne ko buyers. So haka dai ɗaliban namu suke, akwai buyers, akwai sellers, akwai kuma 'yan middle. Wannan shine manual littafi. Manual littafi shine abin da za ka dinga dubawa wanda aka rubuta shi a cikin yaren Hausa. Kawai za ka kalli littafin kai gashi na rubuta shi da yaren Hausa. Za ka kalli komai da yaren Hausa aka rubuta shi, illa irin su support and resistance da sauransu ne na ga an yi yare na Turanci. So a gurguje dai wannan makaranta za ta koyar da ku cryptocurrency a cikin yaren Hausa ta yadda za ka fahimci menene ake nufi da cryptocurrency. Wannan shine lokacin da nake tambayar wani ɗalibi wai shin me yake da buƙata ko a shi a matsayinsa na cryptonians waye shi. Ni dai na gashi na saka riga ja, na sa hula ja, haka ina nufin ni sellers ne. Kun san a kasuwa akwai buyers, akwai sellers. So wannan shine abun da yake faruwa. Kai za ka iya zaɓa kai ka ce buyers ne, sai a baka green cap, green shirt. So na zaɓi red. Mutane suka dinga cewa ko dai ni mugu ne nake zaɓar red, ba haka ba ne ba, kawai ina plain ne. Ni kaina na fi son a yi buy. Bash Trading Hub sign out.